'Yan Hisba sun kama 'yan lesbian ɗin TikTok wadda take cewa duk wanda ya aure ta, ita ma sai ta auro ta mijin. Lawansi ya ba wa Umma haƙuri akan rawar iskancin da yake yi, yana tsoron kada Hisba su kama shi.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh, jama'a, 'yan uwa da abokan arziki. To, mun zo ne akan maganar da ake na Hisba za su yi kame, kuma suna kan yi abin da ya faru da wani. To, in Allah yadda, ba sau ɗaya ba sau biyu ba an mana magana kuma mun ji, dan abubuwan da suke faruwa da nan TikTok rawar da muke yi da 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 bambanci, tunda ba sau ɗaya ba sau biyu ba an kira ni kuma na ji kuma na yi aiki da shi, saboda Abba Almustapha ma ya kira ni ya mun magana a matsayin ɗa, ya mun faɗa yadda uba zai wa ɗansa, kuma na ji na ɗauka, sannan kuma na yi aiki da shi. Mutanen da suke ganin bidiyo ina yi rashin kyautawa kuma na yi musu ba daidai ba, dan Allah su haƙuri. Sannan ina ba wa hukumar Hizba haƙuri game da abubuwan da yake faruwa. In Allah ya yarda, mai kamar rana irin ta yau za mu gyara, kuma in Allah da ba ma ɗaya daga cikin wa'anda za su yaɗa rashin tarbiyya a garin Kano, sai dai mu ba da goyon bayan mu, mai supporting ɗin motion ɗin da Hizba suka kawo, ba mai against ɗin shi ba. Allah ya ba su haƙuri. Sannan ga 'yan lokuta ne, ita ma za ku ji daga gare ta, za ta ba da haƙuri, domin in Allah ya yarda duk wanda ya tuba yana tare da me ake cewa, don ko Allah muka mai laifi muka tuba yana yafe mana, to ina ga jama'ar gari da kuma 'yan uwa da abokan arziki da suke ganin mu. In Allah da duk wani bidiyo da ya saba, ba ma da iya 'yan lokuta kawai ba, duk wata mace da muke bidiyo da ita, insha Allah ba ku ƙara ganin na yi ba, in Allah ya yarda gata.
Assalamu alaikum. Ina mai ba wa hukumar Hizba haƙuri a bisa abubuwan da muke yi wanda mu kanmu mun san ba daidai ba ne ba. Kuma an yi ƙoƙarin a hana mu mun daina, domin abin da muke yi da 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 na yanzu ba iri ɗaya ba ne. To ina mai neman afuwa, mai neman gafarar ku a bisa abin da muke yi, kuma in Allah yadda ba za mu ƙara ba. Insha Allah wannan shine na farko, shine na ƙarshe. Insha Allah.
In Allah da mun gode ga wanda suka kira mu suka ba mu shawara kuma suka faɗa mana yadda ya kamata mu yi domin gujewa cikin matsala.
Muna godiya.
Domin matsala kowace iri ce ba a so ka faɗa kai da 'yan uwanka. In Allah yadda ba za mu so ba, kuma muna fatan duk wanda yake irin abin da bai dace ba a TikTok ya daina dan Allah.
Insha Allah. Ya daina.
Saboda ita matsala kowace iri ce ba ta da daɗi. Wala wace kowace irin matsala ce dan zaman.
Idan dai ba ku manta ba, akwai wata yarinya da ta bayyana a dandalin TikTok wanda take yin live, inda take cewa tana son lesbian, inda har take cewa duk wanda ya aure ta to ya san da cewa ita ma za ta auri mace, domin ba za ta iya rayuwa babu lesbian ba. To alhamdulillah, hukumar Hisba dai sun yi ram da yarinyar
Ni dai ban san me zan ce ba gaskiya.
Ke ce a jikin ke ce a
Ni ce, ni ne a bidiyon.
Ke ce kika yi wannan tallan?
Ni ce.
Me kike cewa a ciki?
Cewa ne duk namijin da zai aure ni in bai bari na auro tawa ba, to sai dai a fasa.
Kin tabbatar kin faɗi wannan?
Na tabbatar.
To yanzu kuma gashi mun kama ki. Me za ki ce akan kamun da aka yi miki?
Ni dai ban san me zan ce ba akan
Kaji yarinyar take ikirarin cewa ita ba 'yan Najeriya ba ne, kar a sake sa ta a tarkacen Najeriya, tarkacen shari'o'in musulunci na Najeriya. Ita abin take faɗa fa kenan, ku ji ta a nan gurin, kuma yanzu ta zo hannu.
Ina to ni ba 'yan Najeriya ba ce, ku ƙara kafa hotona da bidiyo na kun bidiyo ku zage ni. Ku je can sabgoginku na 'ya'yan wahala a Najeriya din. Jigiru dotti.
Amma kun zauna kuna wani interview da ita.
Abubuwan din naku na dokan nan, na dokan Najeriya, ku ƙara sani a ciki.
To Hizba, kuna jin ta dai ko? Tana magana ita ba 'yan Najeriya ba ne, kar a sake sa ta a tarkacen Najeriya. Wallahi ban zaci za a kama yarinyar nan har ta iya yin magana ba. Ai faffasa mata jiki za a yi, tunda iyayenta ba su ba ta tarbiyya ba, ya kamata ku ku ba ta tarbiyya. Inda take magana ko nadama ba ta yi a magananta.
Ni ne a bidiyon.
Ke ce kika yi wannan tallan?
Ni ce.
Me kike cewa a ciki?
Cewa ne duk namijin da zai aure ni in bai bari na auro tawa ba, to sai dai a fasa.
Ka ji ƙazama 'yan lesbian wai take kiran 'yan Najeriya 'yan datti. Ai wallahi 'yan Najeriya sun wuce ki kira su 'yan datti. Ke da kike ƙazama 'yan lesbian, duk ɗan lesbian ƙazami ne. Da bakin kika faɗa kika ce ke 'yan lesbian ne, gashi.
Ke lesbian ce ni, 'yar maɗigo ce ni.
Amma za tana da bakin da za ta kira wasu ƙazamai.
Ku je can sabgoginku na 'ya'yan wahala a Najeriya din. Jigiru dotti.
To ka duba, 'yar maɗigo ce za ta kira wasu da 'yan datti. Wannan lalacewa har ina? Babban jarabawa da Allah zai maka ka haifi irin wa'annan. Ka iyayenki wallahi ba su yi sa'an aihuwa ba.
To yanzu kuma gashi mun kama ki. Me za ki ce akan kamun da aka yi miki?
Ni dai ban san me zan ce ba.
Wallahi bata da ku ba, da confidence da take yin magana. Wallahi yan Hizba in dai haka ake kamu, to kowa zai dinga abin da yake. Kun san cewa wannan yarinya har ta kyankyashe wasu ma. Bari in nuna muku wata yarinya mai kama da shorudo.
Wallahi in ba ɗauki tsatsauran mataki akan wa'annan yan iskan ba, yanzu ka duba wata yarinya ta kyankyashe, wata mai kama da shurudu, ita ma bari ka ji abin da za ta faɗa.
Wanda ya aure ni, billahi azini ma sai na aure matata. Tab, hauka ake yi, ai ba kai kaɗai zaka ji daɗin ba.
Ko matar tawa da zan aura ba a Najeriya take ba. Balantana ku jawo shi ko kuma ku ce wai a'a za ku ɗau hukunci a kai. Mu ba haka muke ba, haka al'adar mu take. Haka al'adar mu take.
Wallahi in ba ku ɗauki tsatsauran mataki akan wannan yarinyar ba, wallahi ta dinga haifar da abubuwa marasa kyau kenan. Kai, masifa ta dinga abkuwa kenan. Wannan tsinanne yarinyar da kake gani.
Karuwa aka ce.
Kike kiranta karuwa?
Kwarai kuwa.
Kike kiranta karuwa? Wannan ce karuwar?
Wayo, ya kashe ni. An faɗa karuwa ce. Karuwa ce. La ilaha illallah Muhammadu
Wannan wani irin iskanci ne wannan?
Karuwa ce. Karuwa ce. Munafuka. An tayar maka. Karuwa ce. Ni ba zan isa ba. Karuwa ce. Sai ka sake ta.
Kin ga Karuwa mata karuwa ba.
Wallahi ƙarya. Wallahi ga kuma ta kani sai na hargitsa gidan nan gaba ɗaya. Tsohuwar karuwa an faɗa mata. Baka isa ba. Munafuka. Algunguma. Yanzu bayan saboda za ka yi aure.
Dama a'a. A'a, ki tsaya. Tsaya. Bari in baka ni komai yau.
Yi.
Zan yi maganin komai da ma Wulakancin da kike mun a cikin gida.
Karuwa an faɗa.
Kuma ke yasa kin isa ki shigo gida na kice za ki tayar mu da hankali?
An tayar maka da hankalin. Abin da ya fi hankali ma sai an tayar maka.
Sa'adatu!
Akan mace.
Sa'adatu!
Akan aure ba zan ɗauka ba.
Sa'adatu!
Karuwa ce an faɗa. An faɗa. An faɗa. Sai ka sake ta. Munafuka, algunguma, kin wani sun koyar da kai kamar wata mutuniyar kirki. Kin zo kin mallake min miji, kin maida shi kamar bunsuru, sai binki yake. Munafuka, tsohuwar karuwa, an faɗa, an faɗa.
Na sake ki saki uku. In kin samu miji ki aure ingo. Fita mun daga gida. Ki fita daga cikin gida na ce.
Ni dai ban san me zan ce ba gaskiya.
Ke ce a jikin ke ce a
Ni ce, ni ne a bidiyon.
Ke ce kika yi wannan tallan?
Ni ce.
Me kike cewa a ciki?
Cewa ne duk namijin da zai aure ni in bai bari na auro tawa ba, to sai dai a fasa aure.
Kin tabbatar kin faɗi wannan?
Na tabbatar.
To yanzu kuma gashi mun kama ki. Me za ki ce akan kamun da aka yi miki?
Ni dai ban san me zan ce ba akan kama da aka yi.
To shikenan, mun gode.